Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Idan ba ku manta ba, recently na kawo muku wani bidiyo wanda ne bayani akan wani website wanda na ce za ku iya ku take referral ku tara daloli ba tare da kun yi inviting ba, ko kuma in ce wani zai ce ba shi da jama'a da zai gayyato. So ko baka da jama'a, za ka yi amfani da wannan free website din ka samu kuɗi sosai a cikin sa. Insha Allah a wannan live video domin ku tabbatar da cewa wannan website din yana biya, sannan kuma ko kai fake referral din, za a tura maka duk dalolin da ka samu a cikin shi wannan free website din. So kamar yadda nuna mana, zan muna live video a wannan bidiyon domin ku tabbatar da cewa wannan website din ba fa wasa suka zo ba, suna biya. Amma kafin mu je kai da bidiyon, ina kasance na farkon zan ka wannan channel ta Uzairu TV Village, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan kai like na wannan bidiyo idan da dama kai share zuwa bayan wa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, a duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko bara mu fara live withdraw a da ku tabbatar da cewa wannan website din ba wasa suka zo ba, sun zo ne su ba wa kowa haƙƙin sa. Kamar da gani, idan na shiga menu, so zan shiga my asset kamar yau gani. Bayan na shiga my asset, zan shiga ina aka ce flash swap a domin token za su baka mai suna Gems, kai kuma zaka swapping din wannan token din zuwa duk kalar coin din da kake buƙatar ka canza shi. So ni zan zaɓi USDT, ga na maximum gaba ɗaya zan sa shi kamar da gani, na mai da shi zuwa USDT. Kamar da gani, na yi swapping, na yi successfully. Shikenan, bayan ka tabbatar kai swapping nashi zuwa USDT ko kuma kowane kalar coins da kake buƙata, ka tabbatar yayi successfully, sai ka je ka shiga cikin Bybit naka ko kuma kowane kalar exchange da kake amfani da shi. So ni kai da zan shiga cikin Bybit account na, zan zo in search wajen deposit, in search na deposit address na, zan zaɓi Ethereum kamar da gani. Bayan ka zaɓi Ethereum, za ka zaɓi ERC20, network ɗin ERC20. Idan ba ga wannan network ɗin ka zaɓa ba, so ko ka yi withdraw ɗin coins ɗinka, ka riga ka ƙona shi, ba zai taɓa zuwa ba. So dole sai ka zaɓi ERC20. Bayan ka zaɓi ERC20 kamar haka, za ka yi minimizing ka koma cikin wannan free website ɗin kamar da gani, za ka yi ga ɓangaren withdraw. Bayan ka shiga ɓangaren withdraw kamar haka, za ka zo ka akan withdraw button ɗin kamar da bayan ka danna shi, so za ka ga minimum withdraw shine 3.5 USDT. So ga na zaɓi max kamar da gani, na zaɓi maximum kamar da gani. So ga nan gaba ɗaya nake so in cire wannan USDT din nawa. So zan sa wallet address na. Bayan na sa wallet address na kamar haka, zai buƙaci in ɗan yi verifying, sai da na verify a human ɗin kamar da gani. Shikenan, za ku ga successfully, sai da na akan confirming. So za su tura min OTP. Misali akwai guni a ƙasa, a za ka ga hoton number ko kuma email address, za su buƙaci ka yi verification, ka yi ɗan verify na wannan account ɗinka a domin ka samu damar jinye kuɗin. So za su iya tura maka verification code a email, za ka sa email naka. In kuma already number da kai amfani wajen buɗe, za su buƙaci ka danna ina kace get verification code. Bayan ka zaɓi get verification code, za su tura maka OTP a ita wannan number da kai register kenan. So za su iya kiran ka, amma mafi yawanci sun fi tura irin WhatsApp haka. So WhatsApp account, idan number ta kawo riga ka buɗe wasu, za a tura maka automatic ta WhatsApp, ka je ka ɗauki wannan verification code ɗin. Wani lokacin kuma suna kira su faɗa maka wannan OTP verification code ɗin wanda zaka sa, kana sa kai confirm, za ka ga withdraw ɗinka ya successful kamar yadda na wannan ya haka. So kamar da gani, withdraw ɗin mu ga hina yau successfully, sannan kuma withdraw ɗin su baya wuce minti 10. Idan ku kula, ga hina a Bybit account namu ta mana notification, Bybit ta mana notification akan cewa an tura mana wannan dalar. So idan na shiga cikin Bybit ina, za ku ga withdraw ɗin mu ga hina ya successful, za ku ga wannan dalar ta hau, ga hina 3 point wani abu, ga hina dalar ta sauka zuwa cikin Bybit account namu. Sannan kuma idan na koma cikin website din, za ku ga withdraw ɗin mu ga hina ya successful. Wannan shine withdraw ɗin mu na yau. So ana samun alkhairi da shi wannan website, domin a rana za ka iya samun fiye da $3 ko kuma $4, $5, ya danganta da yanayin jajircewar ka. Illa iyaka dai ka dage da buɗe samun layuka, kana buɗe wannan website din, ka tafi kai referral abinka, su kuma suna biyan ka, kana kwasan garaɓasa a shi wannan free website. So ga wanda ba su iya register ba kuma ko kuma ga wanda suka iya register, akwai link a description na wannan bidiyo wanda za su taba su je su yi register. Wanda kuma bai iya register ba, ƙarshen wannan bidiyo akwai hoton bidiyo wanne bayani akan yadda ake register da yadda zaka tara point ɗinka da kuma yadda zaka kai ga withdraw ɗinka, ko kuma yadda ma zaka yi da best strategy ɗin da ya kamata dai ka tara point ɗin. Duk na yi bayani a cikin wancan bidiyon, sai ku je ku kalla ku ga yadda ake yi. Wannan kuma zai iya rajista kai tsaye, akwai link a descriptions na wannan bidiyo, sai ku je ku taba ku yi rajista da shi ainihin wannan website din. Sai da mu haɗe da ku a next video, mu huta lafiya.